Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV.
Da gari ya waye, ɗan uwansa wani wanda ake cewa da Hija'una shi ya bani abinci da safe, ya kawo mun madidi, ya kawo mun koko.
Ya kawo maka?
Madidi.
Me madidi?
Wani abu ne suke yin shi da gasara, kuma haka za gan shi kamar ka karya hanta.
Na'am.
Kamar tuwo amma da gasara.
Na'am.
Na ci abincin nan ne komai, sai shi wannan da na sauka gidansa sai ya ce da ni in zo in tafi Mai Mikiya, in zo in je Mai Mikiya.
Shi wanda kake cewa muke tacin nan?
Eh, ya ce a nuna min Mai Mikiya. Wani guri ne suke kiransa Mai Mikiya, tabbat da halaka sosai. Sai shi wancan ja'unan dan uwan nasa sai girgiza kansa haka, shi kuma yana bayansa gindin wata bihiya mai kama da bihiyar carbi ɗin nan, yana zaune, shi yana kallo na yana faɗa wa wanda za su raka ni, shi kuma wancan yana haka yana girgiza min kai. Saboda da Allah kai ni gidansu sai Allah ya ɗora masa sona shi wancan wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya.
Eh, kaninsa.
Kanansa kenan.
Kanin wannan maƙetaci.
Eh.
Na'am.
Ya ce kai ne Mai Mikiya. Sai aka bani shawara, to yanzu ka shirya a tafi? Na ce a'a, duk dajin da na je na kwana 7 ban fita ba, kana nake fara fita. Saboda waccan bakin zaren in gane za in gama gane menene yake akwai a ƙunshe. Muna nan tare da wannan bawan Allah a jihar Adamawa, a nan ya kusa. Shi to sai shi ɗan uwan nasa yana Ƙanansa yana min shidima.
Ƙaninsa.
Ya sai wannan ya bani, ya sai wannan ya bani, ya ɗauki kuɗi ma ya bani. Tunda wani zubin za ka ga ya ɗauki ₦50 ta wani lokacin ya bani. Yana min shidima kuma sai yau abinci da kifi da miyar yakuwa su bani, ko kuma yau doya ko ai mata sakwara ya bani. A haka shi kuma he akwai abin da yake kwaɗayi a tare da ni. Shi dai su suna da wani abu, suna da karrama bako irin wannan don su samu wani abu da shi. Sai yake bani labari, dan uwana ɗin nan ka bi shi a hankali, mugu ne kuma yana rikida, mugu ne.
Yana rikida.
Eh, Yana rikida.
Na'am.
Na ce me yake zama? Ya ce yana zama kura ne, yana zama angulu, yana zama mikiya. Na ce to ka ƙyale shi, Allah zai rama mu lafiya in Allah da. Yayi wannan keta, yayi wannan keta, a kiyayyar ya gabate ba sai ya jani a jikin shi. Ya kama min abin arziki gadan gadan, hadda cewa in dai ka yarda, in dai ka yarda, wala in dai zaka zauna nan garin zan raba gidana biyun baka rabi, kyauta na baka. Sai na ce to idan zaman zai zama alkhairi Allah ya sa. Kuma a heban Allah ne yana rikida tabbas. Jalo muna tare da shi sai da kwana 7 ta cika hebe manta ba. Sai yake cewa da ni, menene alƙawalinmu na fita?
To tare za ku fita da shi?
Tare za mu fita da shi.
Shi wannan maƙetacin Na'am.
Shi wannan maƙetaci. Dan uwansa kuma ya kyara mun wacce magana. Saboda haka gabanin ban gaya maka ƙetar da ya mun ba, mu aje ta in kuma sarawa mi gaba. Sai in dawo kan wannan ƙetan bayyana maka yadda muka yi. Da na bar garin ya kwasa sai cikin ganye. Da na sauka a ganye, to shi dan sarkin bakan ganye yana da larura haka kamar ta kuturta. Da ma ɗansa shi ke tafi da harkokin wannan sarautar baka. Mu fa a nan, ko kwance su fa a can yadda sarautar baka take, kamar a nan ne mutum mai martaba yanzu ya ce na naɗawa na kaza, duk tsiya ai na mutum a kalle shi. Kuma za a girmama shi. Tun da an girmama shi an girmama mai martaba.
Haka ne.
To kamar haka ne duk wanda aka naɗa inda sarautar daji ne, yana wata sarauta ce mai zaman kanta wadda ake mata.
Ai akwai dazukan a can barjak.
Akwai dajikan kuma akwai abin da za a daka.
Haka ne.
Tunda maharbi in dai ba da kafa yake harbi ba, in dai da bindiga yake, wai ba zai fita ya ce maka ya da haka ba, sai dai shi rahin sa'a ana yin ta ko a ina. Amma in yau bai samu ba, gobe bai samu ba, kai in sha Allahu rabbi in dai ba shi aka wanke hatimin tsiyaye ba, sha Allahu rabbi zai samu abin da zai zo da shi. To a haka da na je wannan gari ganye aka to ina ne gidan sarkin baka? To a gidan sarkin bakan kwana na biyu, he sojoji suka kawo zaki daga Kamaru sun harbe shi. A gidan sarkin bakan aka feɗe shi, nan na taɓa tattaɓa shi da hankalin kaina, duk jikinsa bullet ne sun fatattaka yi. So da su sojojin nan da su da duwan Da wannan da masu kama da jandarmomin nan, duk da su da yan kwima malaman jeji operation suke, tunda ita Kamaru babu wanda zai ce maka wai ga dajin da gwamnati take bari yake harbi. Babu. Tunda sun kama mutum a Kamaru, ai kaga in dai a Najeriya aka kama shi, ɓangaren tsallaken boda kenan, inda ya shafa Kamaru aka kama shi, ai su ake miƙawa. Domin me? Ba immigration ne za su kama ka ba, duwan ne za su kama ka, domin duwan na Najeriya, immigration suna Kamaru. Haka aka yi. Idan suka kama ka za su miƙa ka can, in ko an miƙa ka can, in kwana ya ƙare kashe mutum suke. Idan kuma a can immigration suka kamo, za su miƙo Najeriya. An sun miƙo Najeriya, an tsallako da mutum boda, za a mai ɗauri ne mai tsanani. Ka gane manufa? Sai ya tambaye ni daga ina nake, na gaya masa. To dama da nan na to, na ce a na tsaya guri kaza, na tsaya guri kaza, na tsaya guri kaza, na tsaya guri kaza. Sai ce da ni to.
Sarkin bakan ganye kake ga Na'am.
Sarkin bakan ganye kenan. Sai ce to mu fa nan abin yana da tsanani. Yace tsananinsa shine, kaga mu a boda muke, tsakaninmu da shiga Kamaru in ka daure ko a ƙasa ma sai ka je ka shiga. Sai ce to amma abin da nake gani, tun da ka ce za ka shiga Kamaru, ka aje bindiga a nan gidan, zan haɗa ka da maharban da su ma Kamarun za su tafi ran Talata. Ku je, idan kuka je, tunda sana'a ka ce kuma kana ganin ka za ka iya bin su, amma fa idan malaman jeji sun kama ka harbi ne. Kawai shi kenan na tare a rada da faɗin kai na biyu su. Muka je, aka ce mana Faransai, na ce ban iya Faransai ba. Aka ce mana Turanci, na ce ban iya ba. Aka ce mana Fulatanci, na ɗan taɓa. Suka karɓi takarduna, suka bani hartai na biya, aka cike nawa, aka ba mu ka shiga. To a can yadda muke yi, idan akwai mu da maharba Sakkwatawa da Katsinawa suna da mugun shiri, akwai kuma Nijarawa. Mu da ruwanmu bai isa alwala ba, idan suka je kaman dajin Cabal haka ko Gamdare, suka je suka yi wa harbin a cikin Kamaru, abin da muke yi sai mu sai naman, mu kuma mu gyara, sai mu kawo shi nan Gamdare inda ake fasa ƙwauri ɗin nan, za ga kayayyaki iri daban-daban ana shigowa da su a ɓoye, sai mu zo mu sai da kayan mu a nan, mu samu abin da muka samu. Da haka muka samu kuɗi a Kamaru, ba harbi muka yi ba. Yawo na ya kai ni Hausauro, ya kai na Mai Ganga.
To kafin mu zo kamar ya kamata, kaga wancan satin mu ba mutane lambar waya, sun ba mun ba su dama sun bugo mana, mun ji irin tasu gudunmuwa da za su bayar ba.
Eh, haka yake.
Ko shawarwari ko tambayoyi ko na mai kama da haka. Ina ganin ya kamata a daidai wannan waje mu ba da lambar wayoyinmu guda biyu. Wato na farko 080, sai kuma 77695413, sai kuma 064431552. Masu sauraron wannan shiri, idan kun shirya kun samu layi, muna sa ran za ku bugo mana domin ku ba da taku gudunmuwar a daidai wannan lokaci. Saboda haka na jalli, to mu tafi Kamaru.
To madalla. A wannan lokaci muna nan sai mu zo, duk wanda ya harba ya kawo sakamakon su ba babbaka suke ba, za su tara nama ne su huda ma ciki, su zare 'yan hanjin, su zo su sai da hi. Ku da kuke kamar 'yan bankwai he ku zo ku saya, ku gyara, ku zo ku sayar. A hakan kuma in kun haɗu da malaman jeji, matsala ce ba 'yar ƙanƙanuwa ba. To da ke su wayanda ake tafiya da su ɗin nan ruwan ya isa alwala, kai ma sai ka ci arzikin su. Allah bai taɓa sawa muka yi aron gama. Tabba na taɓa ganin motocin 'yan kwima da daddare.
Wace su a 'yan kwima?
Su malaman jeji. Ranar da wasu Fulani da ke san Fulanin can suna kiwo da daddare ne, saboda wani kuda mai da yake bala'in cizon shanunsu da rana ba barin su sakewa.
To kudan tsando kenan.
To da daddare sun fi kiwo kuma da bindigogi suke yawo. Su kuma gagarken saniya nesa, kuma gagarken kura, haka suke tafiya da su. Cikin dare ko zakoka haka ko kuma kuraye suna tunzura musu shanu su yi musu ta'adi a haka.
Haka ne.
To a haka sai na ga ficewarsu.
Na'am.
Muna bago haka sai na ga ficewarsu muna sama.
Inda zan ce na taɓa ganin su kenan. In sun kama mutum tabbas ba su yi da daɗi, ko mai sayan nama ya sayar, ko mai harba, ko ma wane ne.
To ga alama ga wani wata lamba ta shigo. Salamu Wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Kana magana da Hamisu mai kifi ɗan dinshe.
Na'am.
Wai tambayar da nake wa sarkin dawa, ana zuwa wajen shi a samu magani ne?
Ana
Ana zuwa wajen sa gidan shi a samu magani na wani taimako haka?
A'a, wannan kuma ai ba maganar rediyo ba ce. In kana son wannan tambayar sai ka je ka same shi. Na'am. To ga wani ma mun samu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Malamai, suna na Rabia Kalta ɗan Dago.
To Malam Rabiu.
Da farko dai muna son da Allah ya ba mu namba musamman a wannan shiri.
Na'am.
Kuma a gurguje ina da tambaya, abokina yana da tambaya guda ɗaya.
Na'am.
Tambayar da ita ce, a kasancewar da maharbi ba za a rasa cewa wata dabba wacce suka yi karan batta, wacce a rayuwarsa bai taɓa tunanin cewa akwai wata dabba da ta bashi wahala kamar wannan ba a matsayinsa na maharbi. Tambaya ta biyu ita ce.
Kamar yanzu shi ɗansa kenan, wato yana buƙatar ya tsima shi ya yi koyi kamar da shi kenan, ko kuma a'a shi ya fi so yanda ya yi a wannan ya tafi da abarsa, ‘ya'yansa kuma samu kamar na zamani haka.
Na'am.
Kuma da Allah idan da hali lambar waya da Allah wancan karin da ya faɗa wallahi ba mu samu dama mun ɗauka ba. Ran nan wata ta zo nan guri na neman lambar, da Allah idan da hali a maimaita mana domin suna buƙatar su yi kiran shi su yi wata ganawa tsakanin su da shi. Wannan ita ce gudunmawa ta, nima idan da hali ina buƙatar a tsima ni. Salamu alaikum, Umar ɗan Inna da Nake.
To kaji na jali.
Godiya.
Wai akwai wata dabba da ta taɓa wahal da kai?
Da gaske, kuma ba zan manta ba.
Na'am.
A program ɗinmu da muka yi wancan na bazara na
Ban da fa maganar raƙumi.
Eh, ban da maganar raƙumi.
Na'am.
Ni raƙumi ai na gaya maka ina tsoron sa ne, amma ban ɗauke shi wani.
Eh, to wace dabba ce ta baka wahala?
Kura ce ta taɓa ban wahala.
To.
Domin a program ɗinmu na bazara na gaya maka karan batata da kura.
Haka ne.
Kuma shirin nan bai mana kyau ba ni da ita da gaba ɗaya.
Haka ne.
Akwai lokacin da ba zan taɓa mantawa ba, a Gwaza ɗin a cikin dajin Madube. Da la'asar muka fita. Muna tafiya a mashin har magariba ta yi. Muka sauka bakin jeji, muka yi taimama, muka yi sallah.
Na'am. Ka takaita saboda suna bugo waya.
To masha Allah.
Na'am.
Da muka yi taimama muka yi sallah, inda muka ci abinci, ɗora fitila take da wuya sai na ganta.
Na'am.
Da na ga wannan kura ban san ita bace ba.
Na'am.
Tana cikin rusu haka a kwance, wani gwargwaro haka yi mata yaɗo haka ya rufe. To hanyar da bari suke ficewa nan ta je ta kwantar da kanta.
Na'am.
Ita ce wadda na gaya maka na miƙa mata bindiga da farko. Da ta kikkifta idan dinan ta na ga sun da guda shida.
To eh, na tuna wannan, na tuna.
In baka manta ba.
Can
Can wancan da aka yi na wajen wata 8, 9 baya.
Haka ne.
Bayan na sauke bindigar na ɗauko tsaraka na hura na ɗauko birgi kai na hura mata ita wannan bindiga madiga ɗin na miƙa ta, wannan kurar sai ta ja idanta sai ta rufe, he fitila ta mutu. Sai na sake saukewa, a ko ta daga ƙanana haka na tsako na zizzira a yatsuna, na sake miƙa bindigar da ta buɗe idan fawu haka sai ido na cika da ruwa ne kuma. Sai na sauke sai na share sai na sake miƙa mata bindiga. Sai yatsuna suka kitan kwasuwa matsa kunama suna tsaye kyar haka.
Ta zama maka ruwa.
Ta sa min yambaɗi, ni kuma na riga na tarnake ta ba ta iya tasowa ba. A wannan lokaci na miƙa bindigar ga yatsun na jini na sako na ji matsa kawai zan he hannuna kamar na kama munjiriya gaba ɗaya sai hannuna ya mutu, sai bindiga ta faɗi ƙasa. To duk jikina ba inda yake motsi a wannan lokaci he kaina, kuma ba na iya yin magana he dai raɗa. Ta miƙe tsaye ta taso ta yiwo wajena, ba kuma a guje ta taho ba, ta to dingan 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 na dinga kaɗa mata fitila ta bi ta gefe na haka.
Ba ta ganka ba.
Ta ganni zahiri.
Na'am.
Tunda ta ga wannan hasken ai bata san me haska ta ba. Shi naman dawan inda ya san mutum ne ke haska ai da yanzu ya tahi taron.
To.
Eh. Bai san abin da ke haska ba, shi yasa yake tsayawa. Tunda tsoron hasken yake ji.
To.
Sai ta samu wani guri akwai gora da tukurwa irin wanda ake gwangwala, ta shiga wannan kurmin ta tafiya. Tun ma ina jin Tafiyar ta muka, saboda haka sai in takaita masa daga nan saboda sharhin na da tsawo.
To, wace tambayar su mata biyu?
Tambayar su ta biyu da suke cewa a daure a ba su number waya.
A'a, ban da wannan, wannan ta ƙarshe.
Yawa, sai tambayar su ta biyu da suka ce ina son in nuna ma na wannan harka ne.
Yawa.
Ko ku a'a so nake in bar su haka ni in tafi da abina. To magana ta Allah ta'ala, in ka ga uba baya son ɗansa ya gaje shi ba abin arziki ke wallahi.
Na'am.
Ni kuma na ɗauki harbi abin arziki. Na ci da shi, na sha da shi, na yi sutura da shi, na riga da shi, na wando da shi, na yawa wani abin arziki a ciki.
Na'am.
Don haka ba zan manta da shi ba. Yaran nan duk wanda ya nuna yana so, zan tsaya in tace matsakanin tsaki da tsakuwa in nuna masa komai, domin in ba mai koya gwani karewa zai.
Haka ne.
Zan takaita mai iyalan.
To kuma har yanzu ni ma a nan wajen. A yanzu a cikin 'ya'yan naka akwai wanda ya nuna sha'awa kuma yake tare da kai?
Da gasken gaske.
To.
Shi wannan da nake tafiya da shi.
Eh, shi wanda kake cewa gurgu.
Shine Rufai Gurgu. Yana da son sana'an nan guda biyu.
Na'am.
Yana da son harbi, yana da son wanzanci. Domin a yanzu akwai bindiga da na sa aka haya masa yana harbi, a yanzu ɗin ya fara harbi.
Dan wannan kankanin?
Eh, ai abin ba nan take ba dan da budari kai.
Na'am.
Ya fara kuma da ya nuna yana so sai na tuna mahaifina lokacin da nake yi. Allah ya ji kan baba Musa Murkusau, lokacin da nake harbi mahaifina in na zo da bindiga sai dai in ɗauke tan kai ta kan iyaka gona wani ta kwana, so da babana ya gan da ita sai ya ce mutunci, ya tsoron abin yake za ta fashe, ana ta bashi tsoro za ta fashe ta kashe ni, za ta yi min kaza. Lokacin baba Musa shi ya kirawo ya ce abin da nake so da kai, dan Allah ka ƙyale yaran nan ya sake, idan ya kasance fa akwai abincinsa a cikin tafiyan nan ba yanda ka iya da shi.
Haka ne.
Allah shi ne da kiyawa da tsariya, yau ya zo da abu ka kore shi, gobe ya zo da abu ka kore shi, baka kyauta ba.
Saboda haka yanzu dai a cikin yaranka akwai wanda suka fara. To ina fatan mai tambaya ji. Sai tambayar ka ta ƙarshe ga lambar wayar 080 82 37 67 sai kuma 10 shine lambar na Jalli Baban Shirwa. To ban shirya ba ko akwai wata wayar da za mu ɗauka ko da ta ƙarshe ce.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Yawwa, to alhamdulillah, kai tsaye suna na Abba ya mama, kuma ina kiran ku daga Nashika unguwar ku.
Daga ina? Abba.
Ni tambayar na wannan Jalli Baban Shirwa.
Na'am.
Shine na ji ya fuskanci ƙalubale sosai.
Na'am.
Idan mutum yana so irin wannan harkar shi ma ya fara yin ta.
Na'am.
Irin ya kamata a ce shi ya ɗauke shi sosai domin yadda ba zai game da wani abu da har da zai cutar da shi ba. Kasancewar wannan aiki na irin nasu na mazaje ne ba na matsorata ba. Don haka ina so a dan ba mutane shawarwari akan idan har mutum yana so ya fara yin wannan, ga irin matakan da ya kamata a ce ya ɗauka. A taƙaice kenan, suna na Abba ya mama daga anguwar Tuta da wannan Shamsu Babaran ke na muku fatan alheri da shi da ni ba gaba da.
To, Ka ji wannan tambayar, wai shi ga alama ina cikin masu sha'awar wato su samu sana'a irin taka.
Eloto. To.
Da haka wani wai shawara yake son ka bashi?
Alhamdulillah rabbil alamin. Abba, na yi godiya da abin da kace, domin ni kaina ina da gihiri na a hannu na gasa naman baiwa duk wani mafarauci da yake a cikin Najeriya, arewacin Najeriya, ba ma jihar Kano gaba ɗaya ba. Domin duk wani maharbi da yake tunanin shi maharbi ne ko mafarauci, wallahi ina saka masa ƙura'an na goya mai ba. Da wanda yake yi da wanda yake son ya kama. Domin in babu mai koya gwani sai ya kare. Wannan hanyoyi da za a bi a kama wannan hanya ita ce na farko dai biyayya. Na farko biyayya. Duk kowa za ka zauna da shi kai masa biyayya. In Allah da ko ta ya hiryo maka kansa za ta koma. Sannan kuma kai ɗin nan ya kasance duk tozan da aka ɗora ka akan wannan level ka hau ka bi shi, sannan ka yi ta tambaya ka ga da wa za ka zauna.
Na Jalli, ka san lokaci yadda muke da shi.
Allah ya taimake ka.
Ga lokaci ya yi mana halin nasa, dole mu gintsa wannan shirin kuma mu ba masu sauraro haƙuri su jira mu zuwa sati mai zuwa.